Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta amince da ƙara wa shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisu albashi da kashi 114. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da mayar da hukumomin aikin hajji na Hakon da hukumar bayar da agajin gaggawa NEMA ƙarƙashin kulawar ofishin mataimakinsa. 'Yan bindiga sun hallaka mutane 17 a jihar Filato. A ƙasar Sudan kuwa, ƙazamin faɗa ya ɓarke tsakanin ɓangaren sojin ƙasar biyu yayin da ake cikin lokacin yarjejeniyar tsagaita wuta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran matashiya na yau Laraba 3 ga watan Zulhijja shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Yuni na shekara ta 2023. Da fara kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran, da fatan mun wani lafiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da mayar da wasu hukumomi biyu na ƙasar ƙarƙashin kulawar mataimakinsa. Shugaba Tinubu ya yarda da mayar da hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar NEMA da hukumar aikin hajji ta ƙasar NAHCON ƙarƙashin kulawar ofishin Sanata Kashim Shettima. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran ofishin mataimakin shugaban ƙasar Olusola Abiola ya sanya wa hannu. Sanarwar da aka fitar a ranar Talata ta nuna amincewar komawar hukumomin biyu la'akari da yadda aka kafa su. An cire hukumomin biyu daga ofishin mataimakin shugaban ƙasa a lokacin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. A baya an mayar da hukumar NEMA ƙarƙashin kulawar aikin wato ma'aikatar jin ƙai ta ƙasa, sai kuma hukumar aikin hajji na Hakon da aka mayar ƙarƙashin kulawar ma'aikatar harkokin ƙasashen waje. Aƙalla mutane shida ne suka rasa rayuwarsu bayan da wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun shiga wani yanki a jihar Plateau. Maharan sun shiga ƙauyen Rahosambak da ke ƙaramar hukumar Riyom a jihar. Al'amarin ya faru a yammacin jiya Talata da misalin ƙarfe 7:30 na dare, kamar yadda wani da lamarin ya faru a gabansa ya shaida. Ya ce mutanen yankin sun yi gaggawar binne mamatan saboda yadda yanayin ya ƙazanta. Ya ƙara da cewa mutane biyu da suka fara guduwa cikin daji su aka fara harbewa, sai daga baya aka je don wato daga baya mutanen garin sun je domin ɗauko gawarwakinsu, lamarin da ya kai ga kashe sauran mutane huɗu. Jami'an tsaro a jihar ba su ce komai a dangane da harin ba. Ƙaramar hukumar Riyom na fama da harin 'yan bindiga a jihar Plateau. A wani labarin kuma, wasu mahara sun ƙone mutane 11 a jihar Plateau. Lamarin ya faru a daren ranar Talata a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar. Wani da lamarin ya faru a kan idonsa ya ce 'yan bindigan sun shiga garin da misalin ƙarfe 11 na dare, kuma shigar shi da wuya suka fara harbin mutane. Wasu rahotanni sun nuna cewar an ƙone wata coci a daren, kamar yadda wani Michael Bulus ya shaida. Da farko 'yan bindigan sun fara harbin kan mai uwa da wabi, daga bisani kuma suka ƙone gawar mutum 11 kamar yadda suka gani a safiyar yau Laraba. Duk da cewar jami'an 'yan sanda ba su magantu a kan lamarin ba, sai dai an aike da jami'an tsaro isassu yankin domin tabbatar da tsaro. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku yi bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, TikTok Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Kuna damar wato bayyana ra'ayin ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Za ku iya karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, don haka sai ku dakace mu.
Muna na Barira Communication da muke bata opposite gidan na biyu. Muna sai da kamar Philip kwaba, screen guard, ƙananun kwabobi haka da sauransu. Eh, ga dai kwabobi nan iri-iri, daban-daban, kala-kala, daban-daban, da ƙananu da manya, da Philip kwaba mai buɗewa da rufewa. Kai, duk abin da ka zo nema, insha Allah, in dai ɓangaren accessories ne na waya, insha Allah muna da su, kamar charger, Bluetooth, MP3, memory card da dai sauransu.
To kuna ba da sari ne ko ɗaya?
A muna ba da sari sosai da sosai. Ɗayan ma muna saidawa biyu dozin, duk yadda kake so.
Akwai insha Allah.
Hulɗa da abokanan cinikayya?
Eh, gaskiya ne, muna hulɗa da abokanan kasuwancin mu lafiya lau, alhamdulillah, da na cikin gida da na wajen gari da wanda suke kuma wasu ƙasashe daban-daban. Insha Allah, ko in dai kana buƙatar kayan mu ko baka nan, muna wobil, muna kaiwa gurare daban-daban kamar tashar Kuka, Mariri, Malam Ƙato, gidan Mangoro, Kantin Kwari, wannan da dai sauran tashoshi dai daban-daban, duk muna kai kayan mu. Muna nan a nan gidan Nabegu, lamba 35, opposite Stanbic IBTC. Muna nan a nan Mai Ƙarami, Madina Line. Muna nan a Beirut Road, gidan Ɗan Koli, gidan Majin Yawa. Muna nan insha Allah, ka zo nan za ka same mu.
To, number wayarka?
070 35 55 80 53.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar rarraba arzikin ƙasa a Najeriya, ARMAF, ta amince da ƙarin albashin shugaban ƙasa da mataimakinsa da sauran masu riƙe da muƙaman siyasa da kashi 114. Hukumar ta amince da ƙara albashin gwamnoni da mataimakansu da 'yan majalisu da masu bayar da shawara kamar yadda sashe na 84 da sashe na 124 na kundin mulkin ƙasar ya ba da dama. Shugaban hukumar Muhammad Shehu, wanda ya samu wakilcin kwamishiniyar hukumar Rakiya Tanko Ayuba, shi ya bayyana haka a wani taro da aka yi a Kebbi ranar Talata. Ya ce ƙarin da aka yi, wato aka fara yunƙurin yi a watan Janairun shekarar 2023, an yi ne bisa tanadin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya yi ƙarƙashin sashe na 32 da cikin baka da wato a sashe na sashen farko na kundin tsarin mulkin da aka yi wa gyara a shekarar 1999. Ya ƙara da cewa an yi nazarin ƙarin da aka yi ne wato na ƙarshe an yi shi a shekarar 2007. Shugaban ya ce sun nazarci tsarin albashin ma'aikatan shari'a da masu riƙe da muƙaman siyasa ne bisa wasu dokoki na tanadin ƙasa. Jami'an 'yan sanda a jihar Imo sun kashe, wato sun kama mutane biyar da ake zargi 'yan fashi da makami ne. Mutane biyar da aka kama dukkaninsu 'yan ƙasa da shekaru 30 a duniya. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Henry Okoye ya ce jami'an su sun kama mutanen a maɓoyarsu da ke a Mahausa da ke Owerri ta Arewa a jihar. Sannan sun ƙwato bindigu ƙirar pistol guda biyu daga wajensu. Haka kuma jami'an suna ci gaba da ƙoƙarin kamo wasu da ake zargi sun tsere yayin da aka je kamo su. Sannan waɗanda aka kama za su tabbatar sun gurfanar da su a gaban kotu bayan sun kammala bincike. Kwamishinan 'yan sanda a jihar ya tabbatar da cewar zai yi iya ƙoƙarinsa domin ganin an kawar da masu garkuwa da mutane da sauran muggan ayyukan ta'addanci a faɗin jihar. To daga ƙasashen ƙetare kuwa, yayin da ake gab da ƙarewar wa'adin tsagaita wuta a ƙasar Sudan, wani ƙazamin faɗa ya sake ɓarkewa a birnin ƙasar. Rahotanni sun ce an gwabza faɗa a dukkanin sassan birnin Khartoum. Akwai wa'adin tsagaita wuta a tsakanin dakarun sojin biyu wanda zai ƙare a yau Laraba. Sai dai kafin ƙarewar wa'adin, wani ƙazamin faɗan ya sake ɓarkewa a babban birnin ƙasar. Ƙasashen Amurka da Saudiya sun shiga tsakani domin ganin an tsagaita wuta a baya-bayan nan, wanda ake zargi dakarun sun karya yarjejeniyar da aka cimma matsaya a kai. Tun a watan Afrilu aka fara samun saɓani tsakanin dakarun sojin ƙasar biyu, wanda hakan ya yi silar asarar ɗumbin dukiya tare da lalata kadarorin gwamnati. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin duka na abokan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.